Sunana da ni ne Esther Fumba.
Yanzu fa?
Yanzu kuma na dawo sunana Balkisu Iliyasu.
Masha Allah. Kin samu jin daɗin yaya musulunci experience?
Na samu jin daɗin musulunci.
Masha Allah.
Inda ya kamata. Na shi addinin musulunci shi ne addinin shi ne nema na shiga musulunci a takanshe na da shekara.
Akwai bambanci ko?
Akwai bambanci.
Masha Allah, tsakanin Kirista Masha Allah.
da musulmi.
To kefa?
Salamu alaikum, sunana Patricia Barnabas.
Da.
Yanzu a da, a yanzu kuma sunana Surayya Aliyu.
Masha Allah. Akwai bambanci tsakanin.
Alhamdulillahi, musulunci addini ne zuwa ga Allah.
Masha Allah. Allah ya saka da alheri. Kefa?
Da sunana
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, yan uwa musulmai na duniya gaba ɗaya. Abdullahi Divine Aliyu Zin sunana. Yau 3 ga watan 7 2025, yawon da'awanmu zuwa ga kira musulunci ya ɗauke mu zuwa garin Jimlari, inda muka zo islamiyan Malama Habiba Musa Kante Kantiyel, sorry, wanda muka tattauna, muka encouraging juna, muka ƙarfafa juna cikin musulunci, wanda muka samu waɗanda suka musulunta a wannan gari na Jimlari. Alhamdulillah, Allah ya saka musu da alheri. Mun zo da shi Faso Musa da Faso Tino. Insha Allah za mu je daga gare su, kuma za mu ji ɗaya bayan ɗaya. To masha Allah, za mu fara da malaman nan. Malama, ya gajiya? To a taƙaice gaya muna.
Florence Musa Joseph ne. Lokacin da nake Kiristanci, amma yanzu sunana Mansura.
Masha Allah. Musa. Masha Allah, na gode. Kefa?
Da sunana Peace ne.
Peace, ba masala, je ki kawai.
Sunana Peace, amma yanzu sunana Aisha.
Nana Aisha.
Alhamdulillah, mun gode.
Masha Allah, masha Allah.
Da sunana Tina Christopher. Yanzu sunana Fatima.
Da Peace Christopher, yanzu Fatima ta Zahra.
Tina Christopher.
Tina, okay.
Christopher.
Yanzu fa?
Sunana Fatima.
Masha Allah. Kefa?
Da Comfort Augustine.
Yanzu fa?
Yanzu kuma Maryam.
To.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Kefa na?
Da sunana Maria David, yanzu kuma sunana Maryam Muhammad.
Masha Allah. Ga gogan naku wanda kuna ganin fiskan su. Kaifa?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A da ni ne mai suna Reverend Musa Bala. Yanzu kuma na zama Malam Musa Bala.
Masha Allah. Kaifa?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A da ni ne mai suna Dr. Pastor Tino Emmanuel. But yanzu ni ne mai suna Dr. Muhammad.
Masha Allah. To Ubangijin Allah ya saka da alheri. Akwai malaman su da suke koya musu addini. Akwai musulunci, akwai Allah sarki Malama Habiba, amma ba ta shiga kauye ne.
Malam, dan shiga, na shiga fa.
To masha Allah. To ina jin Malama Habiba.
A shirye nake insha Allah.
Ke ne Malama Habiba?
Ni ne Malama Habiba.
To ke ke koya musu addinin musulunci?
Insha Allah.
To me zaki ce game da waɗanda suka musulunta?
Gaskiya alhamdulillah, idan sun musulunta, in sun zo karatu, gaskiya riƙe mana ma addini da suke, muna jin daɗi fiye da yadda ake tsammani.
Sifanta manzon Allah sai ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasula. Me ummiyin? Sai ka gane su waye ummiyin. Allah ya ce shine wanda ya turo da manzo a cikin ummiyawa. Ummiyawa, ka je ka karanta a tarihi, su ne mutanen da ba shi shahara da rubutu da karatu ba. Hum ya'tamiduna ala adhanihim, kwakwalwansu ke aiki, ba sa rubutu, ba sa karatu. Rubutu ba wai ba a rubutu bane gaba ɗaya, a bai shahara a cikinsu ba, ma'ana ba a fiye yawan rubutu da karatu ba, galibi sukan wa kwakwalwansu suke haddace abubuwa. Da Allah ya tashi sai ya taso da annaba a cikinsu. Shi yasa nake mamaki, mamakin da nake yi ga duk wani Bayahudi ko Kirista, ban ga wani dalili da yake da shi wajen ƙin imani da Annabi Muhammad ba. Saboda ya za a yi mutumin da bai taɓa fita garin Makka ba, bai taɓa haɗuwa da wasu mutane sun zaunar da shi sun karantar da shi ba, asali cewa aka yi karatu ce ma ana bi ƙari ba iya karatu ba, amma ya aka yi ba da tarihin Annabi Musa, wanda tsakanin shi da Annabi Musa sama da shekara 1000 ne da yan kai, amma ya ba da tarihin haihuwansa tun daga tasowansa har girmansa har gwagwarmayarsa. Ina ya samu wannan tarihin? Idan ka ce a'a, Kofo waye ya iya karatu? Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik. Allah ya ce izallar tabal mubtilun. Sai ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Allah ya ce wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Allah ya ce wato kai manzon Allah baka taba karanta wani littafi ba tunda Allah ya halicce ka. Kafin zuwa Alqur'ani baka taba sanin wani littafi ba. Ma kunta tadri mal kitabu walal imanu walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Baka sani ba. Kuma ba wala takhutuhu bi yaminik, baka rubuta ma littafi da hannu, baka rubutu. Allah ya ce to ya za a yi ku gane wannan abin gaskiya ne ga Allah? Sai Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Ayoyi ne bayyananu muka kinsa ta a zukatan wanda muka ba wa ilimi. Yazo ya sake ba da labarin Annabi Isa tun daga haihuwansa kan tun ya ba da labarin mahaifiyar Annabi Isan, ba ma shi Annabi Isan ba, yadda aka haifi ma mahaifiyar shi sai da ya ba da labari. Yazo ya sake ba da labarin yadda aka haifi Annabi Isan, wanda kuma in ka koma Old Testament da New Testament abinda za ka ƙara kaɗan ne ko abinda za ka rage kaɗan ne. Ya aka yi ba da labarin, ina je sabo labarin bayan bai taɓa barin garin Makka ba. Sai sa Allah ya ce wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura, sai ce me wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Haka maka wahayin wannan alqur'ani da larabci domin kai wa'azi wa ummul qura, ita ce garin Makka, wa man haula da gewayen garin Makka. Ya aka ya samu labarin Annabi Musa da gwagwarmayarsa da labarin Annabi wato ainihin Isa tun daga tarihin haihuwar mahaifiyarsa har tarihin haihuwar shi Annabi Isa har mutu, har lokacin da Allah ya ɗaga shi zuwa sama. Kuma sun duba a littafinsu kuma haka ne yadda ya bada labarin, kuma haka ne bayan bayi da wani malami, bai iya yaren Yahudawa, bai iya yaren Nasara ba, kuma ya iya kawo labarin da ya shafe su. Kai ba ma nan ba, labarin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ɗauko ya sake bayarwa. Duk wa'innan labaran da ya ɗauko ya bayar da su bayan bayi da wani malami ba Yahudi, bayi da wani malami ba Nasari. Don ku tabbatar da abin da nake magana a kai, ka kalli ranar Hudaybiya, sulhu Hudaybiya da aka yi. Sulhu Hudaybiya da aka yi, sadda Annabi ya zo zai yi aikin hajji, mushrikai suka ce ba zai yi aikin hajji ba sai zuwa wata shekara. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Ya tattaro dandazon sahabbai, an zo za a kama hanya a shiga garin Makka. Suka ce ba zai shiga ba sai shekara mai zuwa za a yi yaƙi. Annabi ya ce mu ba yan tashi hankali ba ne. Me suke so? Suka ce za a yi sulhu tsakanin mu da kai, za a soke yaƙi tsakanin mu da kai, za mu tsagaita wuta tsakanin mu da kai, ba yaƙi tsawon shekara 10. Annabi ya ce na yadda. Wannan abin duka sun rubuta, ba za ka yi aikin hajji ba sai wani shekara. Mutanenmu in sun zo wajenka sun musulunta ka koro su, mutanenka in kuma sun dawo hannunmu mu ba za mu koro su ba. Ya ce na yarda. Tare da rashin adalcin da suka yi a cikin sulhu, ya ce ya yarda. Duk wannan abin da ya faɗa da suka ce ya yarda, sai aka ce to ya rubuta ya sa hannu. To bai iya rubutu ba. Sai ya sa sahabbai suka rubuta. Sai ya rubuta cewa wannan shine yarjejeniyan da aka yi da Muhammadun Rasulullah da Quraisha da mushrikan garin Makka ko Quraishawa, cewa gashi an yi yarjejeniya kan kaza da kaza. Sai ya mika musu takarda. Da suka karanta suka ce to ba mu yarda da takardan ba. Yace me ya faru? Suka ce Muhammadun Rasulullah kasa. To ai da mun yadda kai Rasulullah, me zai kawo wannan yarjejeniya? Ba mu yadda kai Rasulullah ba, da aka ka goge Rasulullah ka sa Muhammadu bin Abdullah. Haka suka fara masa. Sai Annabi ya ce ina Ali? Sai Ali ya ce gani. Ya ce goge Rasulullah da ya ce a ya Rasulullah ina, sun daɗe ba su karɓa ba, hannuna dai ba zai goge Rasulullah ba. Ya ce ka goge, ni na ce ka goge. Ya ce ya Rasulullah wallahi ba zan iya ba, hannuna ba zai iya goge Rasulullah ba.
Mu yadda kai manzon Allah ne, kuma saboda kaskanci mu sa hannu mu goge Rasulullah? Allah, sai da duniya ta tashi yau. To annabi yana kallo amma bai gane me aka rubuta ba. Sai ce, to nuna min inda rasulun, daidai inda Rasulullah ne yake. Sai ce, ya Rasulullah, ga daidai wajen nan. Sai annabi ya sa kilina su ya goge daidai Rasulullah, sai aka sa Muhammad bin Abdullah. Ya ce an zauna lafiya, an zauna lafiya, sai ya mika musu. Mahallin shahid a nan, bai ma iya gane ina ne Rasulullah yake ba, dan baya karanta. Ya aka yi ya tura ɗaya daga cikin sahabbansa ya ce ji ya koyo yaren wa? Yahudawa. Ya ce saboda ban aminta da abin da Yahudawa suke rubuto mun ba, wani ya ji ya koya don musan me suke faɗa. To ya aka yi duk bai fa iya ba, amma kuma ya samu labarin wa? Tarihin Annabi Musa, ya tari labarin tarihin Annabi Isa, ya samu labarin wa? Shi yasa Allah ya ce tilka min anba'il ghaibi, sai ce me? Nuhihi ilaik. Wannan labaran da muka baka na wato ainihin Annabi Isa da Annabi Musa da sauran annabawa, wani ilimi ne daga cikin labaran gaibi muka yi maka wahayinsu. Idan ka duba tarihin Annabi Zakariya lokacin da aka reni Maryam ko, sai ce wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum ko ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim iz yahtasimun. Kai a lokacin da suke husuma game da waye zai reni Maryam, baka wajen kai manzo Allah. Sannan baka nan a sadda suke jefa alƙalamansu domin tabbatar da wanda alƙalamansa ya tsaya shi zai reni Maryam, baka wajen. Amma dai yana daga cikin wahayin gaibi da muka baka labari. To dan Allah, idan kana da hankali, ba za ka tsaya ka yi nazari ba ka gano cewa wannan manzon daga wajen Allah yake, kuma abin da ya zo da shi daga wajen Allah yake, bayan ya baka labarin abin da yake kamanceceniya da abin da ke cikin littafinka, Old Testament, New Testament, that is.